Baba Suda, Sarkin Labari.
Bayan dogon hutun makaranta yau da aka koma, abubuwa da dama sun canja, kuma canjin ya taɓa kowa, ɗalibai da malamai har ma da iyayen yara.
Rashin cikakkun ɗalibai a makaranta, an makara, wasu malaman ma sun makara saboda rashin abun hawa, tashi da matsi na abun hawa.
To canjin fa ya kewaye ko'ina, ruwan Jakara ne, ko'ina da shi, babu birni ba ƙauye.
A nan karkara da yake makarantar tamu duka kusan yaran duka kusan 'yan kurkusa ne.
To shahararre wanda yake kan gaba dai shine na tun ma kafin a je makarantar idan an zo wajen hawa abin zuwa makarantar.
Tun 7:30 na fito, ina ta jira ban samu abin hawa ba.
Ku dai ku dakace mu.
Masu yi magana suka ce ilimi gishirin rayuwa. Shahararriyar makarantar nan Alfalah Model School na sanar da ku cewa ta shirya tsaf domin bawa 'ya'yanku tsantsagwaron madarar ilimin addini har ma da na zamani tun daga tushe. 'Ya'yanku za su samu hadda Alƙur'ani mai girma tare da basu kyakkyawar tarbiyya. Haka kuma akwai ɓangaren 'yan hadda wato tahfiz da ake gabatarwa a ranakun Asabar da Lahadi. Har ila yau makarantar Alfalah Model School ta kuma buɗe ɓangaren matan aure domin koyar da iyaye mata darussan addinin Musulunci. Makarantar Alfalah Model School na nan a Ja'in Yamma, daura da Western Bypass, sabon titin Fanshekara, Ring Road da ke nan jihar Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira wannan lamba 08132211916. Alfalaha Model School bata fito ba sai ta shirya.
Ya Allah mai albarka da biyayya.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu shiga ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan ƙudurin dokar kafa cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa. Ribadu ya bayyana hakan ne wa wajen taron ƙarawa juna sani kan hana yaɗuwar ƙananan makamai a ƙasar nan da kuma yankin yammacin Afirka wanda aka gudanar a Talatar nan a Abuja, wanda cibiyar yaƙi da ƙananan makamai ta ƙasa ta shirya. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya shawarci gwamnatin tarayya da ta jiha da su mayar da hankali wajen inganta kayayyakin abinci da ake nomawa a ƙasar nan, musamman ma waɗanda za su inganta lafiyar al'umma. Sarkin ya yi wannan jawabi ne yayin taron ƙungiyar samar da abinci mai gina jiki ta ƙasa wanda aka gudanar a gidan gwamnatin jihar nan. Ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'Yan Arewa ta buƙaci dukkanin malaman addinin Musulunci a kowace ɗariƙa kan su haɗe kansu wajen ceto yankin Arewa daga halin da take ciki na rashin tsaro da tsadar rayuwa. Shugaban ƙungiyar Malam Ilyasu Suleiman Dorayi ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa tashar Dala, yana mai cewa rashin haɗin kai na gaba-gaba wajen jefa al'umma cikin halin da ake fuskanta a yanzu. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Litinin, wanda ya kalli batun yadda wasu daga cikin al'umma suke da ɗabi'ar idan ibtila'i ya faru, maimakon su kai ɗauki sai su bige da ɗaukar hotuna suna tutturawa a shafukan sada zumunta, daga bakin jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'aibu.
Za mu fara da saƙon Nazi Samegu inda yake cewa, "Salam, gaskiya ne Baba Suda, hakan yana kasancewa, sai dai mu yi fatan Allah ya kare mu, amin." Ita kuwa Fatima Shehu Sharif cewa take, "Tabbas Baba Suda, mutane wasu ba su da tausayi, Allah ya shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Ni ma dai waɗannan mutane ba ƙaramin haushi suke bani ba wallahi, har mutuwa ma haka ake mata, wani har cikin kabarin yake ɗaukowa." Sako daga Shehu Isiyaku Rabi'u. Junior Jakada kuwa cewa yake, Baba Suda, ai wannan lamari ya zama ruwan dare, fatan mu Allah ya shirya masu irin wannan hali. Baba Suda, wallahi yanzu wannan ɗabi'ar ta zama jinin jikinmu, sai dai mu ce Allah ya ganar da mu baki ɗaya." Sako daga Suleiman Abdullahi. Aminu Almustapha cewa yake, "Baba Suda, duk wanda kuka ga yana ɗaukar hoto ko bidiyo to lallai iftila'in ba shi ya shafa ba, Allah ya sa mu gane." Ibrahim Danjuma cewa yake, "Ai Baba Suda, wasu da dama hakan yake, sai dai fatan Allah ya gyara." Amina Rabi'u cewa take, "Gaskiya ne wannan Baba Suda, sabida ƙanina ya taɓa yin haka a gida aka yi ta mishi faɗa, Allah ya sa mu dace, amin." Aƙila Aliyu cewa yake, "Ai wannan wayar ta zo mana da sababbin abubuwa, sai dai fatan Allah ya kare mana imaninmu." Sako daga Bashir Atiku. Za mu karkare da saƙon Hamisu Bala inda yake cewa, "Baba Suda, wallahi al'ummar mu social media ita kawai aka sa a gaba. Kowa burinsa a ce shi ya fara ɗorawa a shafinsa. Allah ya ganar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama."
Jigon rahotanninmu a wannan rana kuwa batu ne kan yadda a wannan rana ta Talata aka koma hutun makarantun firamare da sakandare bayan dogon hutun da aka sha na shekarar zangon karatu da ya gabata, inda komawar ta zo wa iyaye da sababbin ƙalubale daban-daban, inda a zaman hutun kafin dawowar aka sami sauye-sauyen ƙarin kuɗin man fetur har kashi 2, lamarin da ya ƙara zama barazana ga wasu masu tafiya makarantun, duba da cewar da can a baya kafin hutun bai kai haka ba. Sannan kuma gashi komawa makarantar ta zo a dab da ƙarin kuɗin man fetur ɗin har sau 2, inda a zagayen da jakadun Suda suka yi suka ga yadda ake tafiyar ƙasa ba malamai ba ɗalibai, wasu kuma sai haƙura suka yi suka koma gida, musamman ɗaliban, tunda idan sun tsaida masu a daidaita sahun su ma wasu ba sa tsayawa, tunda dai sun san ɗaliban ko a baya ma ba sa iya biyan kuɗin, ballantana yanzu da man fetur ɗin yake kan wasa wukarsa saboda farashinsa ya ƙi tsayawa. Kan batun dai jakadun Suda Zainab Abdulkadir Shu'aibu da kuma Adam Abubakar Indallahi suka bazama don jin halin da ɗaliban da malaman suka shiga a yau ɗin wajen samun abin hawa don tafiya makarantar, farawa da ɗaliban.
Tun 7:30 na fito, ina ta jira ban samu abin hawa ba. Na tsayar wani ma 150, wani ma 100.
Sai dai mu juya gida saboda ba abin hawa, kuma mu je makaranta a tsane mu.
Su ma wasu daga cikin malaman cewa suka yi.
Mun wayi gari yau da rashin cikakkun ɗalibai a makaranta, an makara, wasu malaman ma sun makara saboda rashin abun hawa, tashi da matsi na abun hawa. Ɗalibai da yawansu wasu sai kusan ƙarfe 8:30, wasu 9 ma suka samu damar ƙarasowa, da kuma wasu daga cikin malaman su ma an samu matsala, don wasu ce wallahi tallahi a ƙafa ya zo. Da yawa ga su nan, wajen mutum uku na samu yanzu a nan wanda suka ce mun a ƙafa suka zo.
To an tambaye su dalilin da yasa suka zo da kafar, rashin kuɗin abin hawan ne ko kuma ya abin yake?
Eh to, da akwai rashin duba da irin yanayin da mutane suke ciki ga rashin abun hawa. Akwai wanda ya zo ya ce mini tun ƙarfe 7 ya fito yana titi, bai zo makarantar nan ba sai 8:30. Ya ce kuma gashi ba ma wani nisa ba can can, amma sai a kafa ya haƙura da jira, ba abun hawan, kawai sai ya gara ya haƙura ma ya taho a ƙafa.
Malamai sun dage sun zo makaranta da wuri, amma gaskiya ɗalibai ba sun makara yau. Wannan matsaloli ne duk na iyayen yara da ya kamata gwamnati sai ta duba ta gani. Sannan kuma zuwan ɗaliban gaskiya bai gamsar ba sosai, gaskiya zo da yawa ba.
Ko da jakadan Sudan ya zanta da wasu masu sana'ar tuka baburan a daidaita sahu kan batun, cewa su kai.
Ni abin da ya sa ba na son ɗauka yan an makaranta, ₦50, 20, yanzu litan mai lita ɗaya 1,200. Haka ta yaya za ka ɗau ɗan makaranta ya ɗau ₦20, 50 ya baka?
Ana iya cewa fa su da yawa suke hawa, aka harhaɗa kuɗin na ai zai wadatar ko?
To a kuɗin da suke haɗa har haɗa gaba ɗaya baya kai 400, ko su nawa aka ɗauka.
Shi yasa kuke tsallake musu?
A to ba dole a tsallake musu ba, rayuwar ta canza. Da kannan mu ne, iyayen namu ma sai su duba, da mu da su duk muna taimakon juna, amma abubuwan yayi yawa. Ni a ka'ida ta bana ɗaukar ɗan makaranta gaskiya ya ɗau ₦50 ya bani 20.
Gaskiya saboda mai tsada ba ma san mu ɗauke saboda ba sa biya.
Ba sa biya kwata-kwata?
Ba sa biya, 20 30 suke biya zuwa 50.
Yanzu gashi an dawo makaranta kuma har wasu suna korafi cewa wasu ba su dawo makaranta ba sanadiyar yanayi da aka shiga na rashin ababen hawa. Wannan ba zai sa ku karkatar da hankalinku wani ganin cewa bari ku tallafe su su rinka zuwa makaranta ba?
Eh, hakan zai iya yiwuwa wani fannin, amma ba ko da shi. Lokacin da muka mun fita, in ban fita ba gaskiya hakan ba zai yiwu ba.
Amina Kasim mai kula da harkokin ilimin 'ya'ya mata a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta yi mana ƙarin haske kan yadda gwamnati ta tanadi motoci don zirga-zirgar ɗaukan ɗalibai musamman na cikin birni.
Gaskiya motocinmu suna nan, muna iyakacin bakin ƙoƙari mu ga yadda za mu yi mu kwashe yara daga titi. Waɗannan yaran kuma da za a gani a cincirundu, akwai yaran da su dama sun mafi ƙarfin ma su shiga wannan mota. Dan saboda in most cases zaka ga in na fita din da ni da direbobin mun dinga fama kenan da su. Wani lokaci sai na hada da su ce a miƙo mun bulala tukunna. To kuma da yake suna dan shakka zaka ga sun shiga wai suna kiran mota wai ai mota gwamnati motar sadaka ce, so su sun fi ƙarfin su shiga motoci. To sun gwammace kawai su zauna su ɓata lokaci su hau a Daidaita Sahu.
To bayan gwagwarmayar zuwa makarantar tsakanin ɗalibai da malaman da kuma masu baburan a daidaita sahun, sai kuma yadda ta kasance a wasu daga cikin makarantun, mun kuma jiyo yadda ta wakana a can makarantar inda muka fara da ɗalibai.
Malami ya shigo mana aji da muka da duk da ba mu shigo da yawa ba, amma malami ya shigo mana aji.
To an yi aiki?
A ce mana ya sai gobe za a fara aiki.
Ba ku yi aiki ba kwata-kwata?
Eh, ba mun dai gyara da yake ajujuwan duk da datti, sai da muka share muka gyaggyara komai na cikin makarantar, ba ma gama ba. Sai kuma ɗalibai da duk ba su zazzo ba, ban san wannan matsalar ba, ko kuma ga matsalar mai da ya tsada. Wajen dole wannan ma sai an sanya za a yi, tunda da ana kaka gida a ₦100, yanzu sai ka ba da 100. Gaskiya da wani zo da yake a keke nan.
Gaskiya ba mu aiki saboda an canza mana form master, kuma ya shigo ya mana jawabi ya ɗauki sunayenmu. A gaskiya ba mu zo da yawa ba, amma ya ce kafin a tashi zai dawo ya kiran suna.
Aiki ɗaya muka yi kan a fita break. Bayan mun yi share-share, kai assembly muka dawo muka yi shashshare ajujuwan da aka canja mana, sai muka malami ya shigo har aka fita.
Tun da kuka Kun yi aiki?
Eh.
To ajin naku an cika ko kuma ba a cika ba?
Ba dai a cika sosai ba gaskiya.
To su kuma malaman ko me za su faɗa da ya faru a yau a makaranta a ɓangaren su?
Kamar yadda aka saba dama, duba da kuma yadda halin rayuwa, sai muka ga dai yaran sai iyayen yara sai a ce sun yi ƙoƙari da in ka kalli zuwan nasu, yaran sun shigo kuma kusan da wuri. Malamai ma kuma gaskiya sun yi ƙoƙarin shigowa don a yau aka kuma, amma har kamar latti an yi kuma an shiga aji. Malamai sun yanda darakta ya ba da umarni, gaskiya malamai sun bi umarni don an fara shiga aji. Ga masu form masters kuma duk sun zo sun karɓi rajistocin su don su fara kiran suna. Akwai tanadin dama da muka yi na waɗanda suka ɗan yi laifi game da jarabawa, wasu sun ɗan yi misin ɗin jarabawa, dama an yi tanadin akwai wani hukunci da za a ɗauka. To kuma dama a mitin da aka yi na wannan mun duba duk matsalolin da muka samu, an ɗauki mataki na a kauce musu a wannan term.
Bangaren malamai, malamai sun dage sun zo makaranta da wuri, amma gaskiya ɗalibai ba sun makara yau. Wannan matsaloli ne duk na iyayen yara da ya kamata gwamnati sai ta duba ta gani. Sannan kuma zuwan ɗaliban gaskiya bai gamsar ba sosai gaskiya. Zo malaman mu sun shiga ajujuwa, an yi break an dawo, yanzu ma sun koma ajujuwansu. An yi lesson sosai, malamai sun zo sun karɓi kayan aiki, mun babba su komai da komai, sun shiga ajujuwa. Yanzu ma malaman mu suna aji. Rashin dawowa yau ya nuna cewa akwai sakaci daga ɓangaren ɗalibai da kuma iyayen su. So muna ɗan yi hukunci duk yaron da bai zo ba. Malamai gaba ɗaya sun zo banda guda ɗaya biyu, amma su ma duk sun kira mu a waya sun gaya mana uzurinsu.
Aka tanada su.
Eh to gaskiya alhamdulillah, a yanayin yadda aka saba dawowa idan a ce second term ne ko third term, lokacin hutun kaɗan ne, sai ga yaran suna ɗan ana samun failure wajen response ɗin su na dawowa. Amma da yake first term ne an yi dogon hutu, kusan gaskiya kamar kaso 60 ma zuwa 70 sun zo.
To an samu an yi aiki?
Eh to dama idan aka dawo tun da sabon session ne ana canjin ajujuwa, yawanci ɗaliban ne suke ƙoƙarin su san ajujuwan su sannan su share ajujuwan. Eh to gaskiya dama adatan idan aka yi irin wannan makaranta tana duba yawan dawowar kuma failure ta dawowar, kuma daga wannan management ne suke kalla siya tunda an dawo da yawa bari mu ga ya za a yi wa ragowar ɗaliban da ba zo ba, wani punishment za a yi musu. Wasu suna tahowa daga nesa sosai. Gaskiya dama zuwan su yaran yawanci ba irin wanda ba, akwai wanda suke zuwa da wuri wanda za ga suna kusa kusa.
To, Suda fa bai tsaya iya cikin birni kawai ba, don har a karkara ma mun jiyo yadda ta wakana, inda jakadan Suda Nasir Khalid Abubakar ya zanta da wasu ɗalibai dangane da su ko yaya tasu komawar ta kasance a karkarar.
Na tanadi su littattafai da jaka da takalmi da safa.
To ya wajen tafiya makarantar, ba kwa hawa mota?
Ba mu hawa.
A kusa da ku take makarantar kenan?
Eh.
Mun tanadi littattafai, takalma, yunifom, jaka, a ƙafa muke tafiya.
Shi ma jakada Hassan Mamuda Ya'u ya zanta da shugaban wata sakandare ta karkara kan yadda suka tsinci kansu a yau ɗin a cikin makarantunsu.
Mu a halin yanzu a nan karkara da yake makarantar tamu duka kusan yaran duka kusan 'yan kurkusa ne. Masu ɗan nisa ɗin ma kuma duk yaran sun hallara a makaranta.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Kuma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, Baba Gaza ya tsakuro mana wasu daga ciki.
Za mu fara da ra'ayin Musa Rafin Kuka, ya ce ina kira ga gwamnatin jihar Kano da ta fito da motocin ɗalibai a ci gaba da ɗaukar su, idan babu to gwamnati ta taimaka ta siyo wasu. Yayin da Rabi'u Nuhu Sa'id ya ce lamarin ƙasar nan kawai mu dage da yin istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan shi kaɗai ne mafita. Ruki Larki ta ce Baba Suda, mu da tamu take nesa sai dai mu ringa gwangwani, kuma ba yadda za mu saboda tsadar rayuwar nan, ga yunwa, ga ba kuɗi, ga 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 ɗin ma dai mana yawa. Daga nan sai ta fashe da kuka. Abaje sai inda bai ce muna addu'ar Allah Ubangiji ya hore wa iyayen yara su siya wa 'ya'yansu keke, tunda shi abin hawan ya matuƙar tsada. Allah ya rufa mana asiri za mu ce kawai, amma komai ya wuce lissafi. Safiyanu Mustapha ga ya ce Baba Suda, wannan ƙasar talaka yana cikin wani hali. Daga nan sai ya fashe da kuka da addu'ar Allah ba mu mafita. Hadiza Fatika ta ce ni malamar makaranta ce, amma na fara tunanin ajiye aiki na koma ɗinki na, ina ga zai fi min kwanciyar hankali, abubuwan sun yi yawa. Allah ka dubi bayan ka ya Rahman. Yayin da Shu'aibu Shehu Waidi ke cewa lamarin makaranta dai sai dai mai addu'ar Allah ya sa mu dace, mu ta ɓangaren mu ba a ma gyara wa yara ajin su ba. Muhammad Salisu ya ce gaskiya matsalar a nan ita ce shugabanninmu ba sa kishin mu, da tsadar abinci za mu ji ko kuma da tsadar abin hawa ko kuma zuwa makarantar. Ya kamata a samu matsaya in dai ana so dan talaka ya karatu, saboda ba a yin karatu ana jin yunwa, tunda dai lokacin hankali a cewar sa baya jika. Dahiru ta Ubar kuma ce ai wannan lamari na tsadar rayuwa da ake fama da shi a wannan ƙasa dole su malamai sai sun yi wa iyayen yara haƙuri, musamman ta fannin biyan kuɗin makaranta, sannan su kuma malaman sai sun yi haƙuri da yaran wajen haɗa musu subject sama da biyu a littafi guda. Mahmud Abdulsalam Galadanci ce gaskiya ne, amma muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, amin. Za mu gargare da ra'ayin Hassan Dangote yake cewa ya kamata gwamnati ta rage yawan kwanakin zuwa makaranta domin sauƙaƙa wa iyaye da su kansu ɗaliban da kuma malaman, duba da irin halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Iyakacin sakonnin ku kenan masu sauraro saboda lokaci, gare ki alin manzo.
Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Ga mu ga dan uwa, Sani ya zama ango zai shiga sabuwar rayuwa. Zakwa ta zama masa amarya ba su ba damuwa.
Hakika dukkan cuta tana da magani. Uban ango da amarya Sani da Fa'iza. Shahararren mai maganin gargajiyan nan wanda ya kware wajen bayar da magungunan gargajiya daban-daban. Tsohon shugaban ƙungiyar masu Zaɓi Sonka ta ƙasa reshen jihar Kano, Dr. Mustapha mai cire tsutsar kunne Bugau da ke can ƙaramar hukumar Kura, mai magani da ikon Allah, na sanar da masu fama da larurar daban-daban da sauran dukkan larurar da ta shafi dukkan jikin ɗan adam baki ɗaya. Kai tsaye ku nemi Dr. Mustapha mai cire tsutsar kunne Bugau da ke can ƙaramar hukumar Kura, ko a babbar kasuwar ƙaramar hukumar Kura da take ci duk ranar Juma'a daura da kasuwar dabbobi ta Kura daga ɓangaren gabas, daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ko rashinsa da ke kasuwar Garin Babba da ke ci sau biyu a sati daura da masallacin Malam Sa'idu O da ke jikin wata katuwar kuka da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma a karamar hukumar Garin Malam. Kai tsaye ko a kira lambobin wayar Dr. Mustapha mai kira tsutsar kunne Bugau da ke can karamar hukumar Kura ta kan waɗannan lambobin wayar kamar haka: 07038738694 ko kuma 07085667561 a iso lafiya.
Ga mu ga dan uwa, Sani ya zama ango zai shiga sabuwar rayuwa.
Iyaye da wakilai, ga abin nema ya samu, domin kuwa nesa ce ta matso kusa. Makarantar Alwabil Model School ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai domin karatun addini, Larabci da kuma na boko a tare, ga kuma iya Larabci da Turanci duka a lokaci guda, har ma da ɓangaren tahfiz da Islamiyya. Alwabil tana da ɓangarorin da suka haɗar da pre-nursery, nursery 1 da nursery 2 da kuma primary 1, har ma da ɓangaren matan aure. Makarantar Alwabil tana nan a Zawa Ciki Gabas, titin Fanshekara, bayan Abbatuwa, a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 07037545672 ko kuma 09073377876. Kada ku bari a barku a baya.
Mai albarka da biyayya.
Ƙungiyar Fancan Tudu Youth Development Association, wato Fadda Ajanda Kogar Kaza, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, suna farin cikin gayyatar al'umma musamman na yankin Dawakin Kudu da kewayenta zuwa wajen gagarumin taron aikin gyaran hanyoyi da gyaran makabartu wanda ya tashi daga Tsakuwa Kama Gata zuwa Gurjiya, wanda za a yi insha Allahu a ranar Alhamis 19 ga wata zuwa ranar Juma'a 20 ga watan Satumbar 2024 da ƙarfe 8 na safe zuwa 5 na yamma, inda za a fara da gyaran hanyoyi, gyaran makabartu kuma a ranar Asabar 21 ga watan Satumba 2024 da ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma. Da fatan al'umma za su bayar da haɗin kai a yi wannan aikin lada lafiya a gama lafiya, amin. Wannan saƙon gayyata ne daga ƙungiyar Fancan Tudu Youth Development Association, wato Fadda Ajanda Kogar Kaza, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Barkanmu da dawowa. To yanzu kuma sai abin da ya shafi abinci kai tsaye, duba da yadda aka fara samun ɓullar wasu daga cikin sababbin kayan abincin na kaka, musamman dangin hatsi irin su gero, masara, farin wake da sauransu. Kuma duba da cewar bisa al'ada a duk lokaci irin waɗannan na ɓullar sabbin kayan abincin akan samu sauƙi, wato raguwar farashinsa a kasuwa, inda jakada Yusuf na Daba Ismail ya ziyarci kasuwar hatsi ta Dawanau ya kuma zanta da wani daga cikin 'yan kasuwar.
Bana gaskiya ba wannan magana karewar da ya tukuna, ba mu sani ba ko nan gaba, amma dai majority yanzu abin da ya fara zuwa din bai karye din ba yanda ake hasashe, dan wake ma sake tashi.
Shi ma tsohon shugaban ma'auna a kasuwar ta Dawanau tsallaken yamma, Abdullahi, ya ce gero da masara ne farashinsu ya fara sauka, sai dai kawai ana gudun kutsowar masu siya su ɓoye.
Kayan sabon ya ɗan kare amma kaɗan sakamakon yanayin rayuwar da aka shiga ta tafiyar yanayin rayuwa. Sabuwar masarar nan a halin yanzu ta ce ta ɗan samu karaya, kuma karayar da ta samu ɗin nan har yanzu buhunta yana kaiwa naira 60,000 zuwa 60 ba kaɗan, ya danganta. Kuma ita kanta tsohuwar za mu ce kusan ɗan wannan ritsin ta ɗan samu karayar kaɗan. Al'amuran masu kuɗi cikin harkokin kasuwanci da 'yan siyasa. Na farko yanzu duk mutumin da aka ce da kai ya riga ya ginu da yawa yana da sito, zai ɗauki kayan nan ya kai shi ya damfare. Yanzu maganar da nake gama, wannan tsohuwar masara ce duk tsadar da ta yi. A yanzu akwai wanda za ka je ma ya ce mu yana da tirela 10, wani biyu, wani uku. Duk fa masifar da aka sha ta bayan nan, masu kuɗi a hannun 'yan siyasa sun dinga siyan kayan suna ɓoyewa a sututtukansu.
To Allah Ubangiji ya ci gaba da kawo wa mutane sauƙin, amin. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada da ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.